Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin wannan rana ta Juma'a, barkanmu da kasancewa a karo na uku kenan ta cikin wannan shiri na Rayuwa Sai da Magani, wanda yake zuwa muku daga GTR Hausa. Da kuma kuna ganin yadda muke tattaunawa da Dokta Yakubu Maigida Kachako, masani akan abin da ya shafi harkokin maganin gargajiya a duniya da ma nan gida tarayyar Najeriya. Wanda kuma a mako na biyu da ya gabata kun ga yadda ya yi mana ƙarin haske akan abin da ya shafi yadda aka samo maganin gargajiyan ma shi gaba ɗaya kenan tun a zamanin babanmu, wato Annabi Adam. A wannan karo za mu koma ga Dakta domin mu ji da abin da zai ɗora mana. Dokta, ga
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, manzon tsira, annabin rahama, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Al'ummar musulmi masu kallon mu da sauraron mu, na mu gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ana biye da mu a makon da ya gabata, mun taɓo yaushe ne aka fara samun ilimin maganin gargajiya, kuma meye batutuwan da masana marubuta tarihi suka yi akan wannan abu. Waɗansu sun ce ai wato daga Ƙibɗawa ne, wasu suka ce a'a, kai wasu ma cewa suka yi ai asalin magani ma shi daga bokayen Fir'auna wanda suka yi fito na fito, suka ɗan yi abin nan da Annabi Musa, wanda shi Fir'auna ya ɗebo su don kusan su ƙure Annabi Musa. Wasu suka ce ai daga nan magani ya fara, wasu suka ce a'a, ba daga nan magani ya fara ba. Shi magani a ya ci gabansa da sakafarsa ya fara ne daga Ƙibɗawa da Romawa da Fursawa wanda suka samu sakafa har sun karanto irin manya-manyan marubuta wanda sun abin nan, suka ce to ai waɗansu za ka gani ka duba ai shekara 1000 ne ko shekara 1500 ko shekara to can kafin wani lokacin fa. Wanda haka sai suka kawo magana Annabi Sulaimana, suka ce to ai gashi gashi gashi, da ƙarshe dai aka gano cewa daga nan aka fara samun ilimin magani, wanda amma dai an san cewa su Ibn Sina, su Ibn Baitar, irin su Hippocrates wanda aka fi sani da, amma shine Abu Qarrat wanda Turawa suka sana bayan har aka zo aka yaƙin duniya ma, aka littattafan da musulmi suka rubuta akan magunguna mai yawan gaske, Turawa suka kwashe shi. Bayan sun kwashe, suka ɗeba abin suka ɗiba, suka je suka zuba wani a ruwa ko a waye, haka dai aka dinga yi don abin nan. Da yawa wasu musulman ma suka yi rubutun, sai ga an ba za a yi ba a cire wanda ya yi shi ba, amma an canza masa suna, kamar Abu Qarrat da aka ce masa Hippocrates, kamar Ibn Sina da ake ce Avicenna. To da haka za ga duk yawancin su haka ake ba su wannan abin nan. To a haka aka tafi aka ci gaba da samar da wannan. To tafiya ta yi tafiya, sai ya zama ƙasashe da yawa na duniya sun fara yin ya za su yi su haɓaka harkokin magani, har ta kai irin su China suka ci gaba, irin su India suka ci gaba, irin su da yawa dai. Kai har yanzu aka kai ga wani mataki da kusan yanzu irin su a nan Afirka, irin su Ghana, irin su mu nan Najeriya ɗin, mu za mu iya cewa mun fara ci gaba. Domin me? Saboda kai dai magani ya ci gaba a duniya, har wanda hukumar lafiya ta duniya tana cewa kashi 80% na al'ummar duniya sun dogara ne akan magani, da maganin gargajiya suke amfani. Kaga kenan kashi 20 ne suke amfani da maganin bature. Duk duniya. Kashi 20 su kaɗai ne suke amfani da maganin bature. Kuma waɗannan kashi 20 ɗin nan wanda suke ba su maganin, su suke tafiya a yajin aiki. Su ake biya albashi. Su ake ba kuɗin hutu. Na gani su suke karɓar kuɗin research. Su suke shiga duniya su je su gabatar da paper a biya su. Amma mai maganin gargajiya bawan Allah na nan a zaune. Amma kuma an karɓe shi, ya samu karɓuwa a duniya, an ce nasa ake amfani. Illa kawai waɗansu duniyar da suka ci gaba aka samu saƙafa a duniya, sai ga ana samun integration, haɗin kai, haɗin gwiwa, ana haɗuwa a gudu tare a tsira tare. Amma waɗansu, musamman mu yanzu a Afirka, a nan ake samun ɗan tangarɗoɗi a waɗansu, musamman mu a nan Najeriya ma. Za ga a nan ne ake samun ɗan abubuwa haka nan, sai ga mutum ya zo yana condemning maganin gargajiya, yana ɓata shi, yana kaza, yana har ma ka ji ya ce ku daina zuwa gun masu maganin gargajiya, ku daina shan maganin gargajiya. Ya ɗan yi ya ce kuna shan maganin gargajiya, to ku daina. A'a, yanzu duniyar ta fi ci gaba yanzu. Tunda yanzu an kai ga ana buɗe makarantun maganin gargajiya.
Ana koya mutane ilimin maganin gargajiya. Ana koya musu yadda ake haɗakar kimiyyar bature da kimiyyar zamani. Ana ɗora mutane akan layi su gane a shi kaga an ci gaba. Ana tafiya conference, international conference. Mai maganin gargajiya da ke ƙauye zai ke lungu, wanda shi ko bihin baya ji a turanci. Amma yau an waye gari za mu tafi mu je mu gabatar da paper a duniya. Kuma duniya ta karɓe ta. Kaga an ci gaba. Ba za ka ka ce ba a ci gaba a harkar magani ba. Me ya rage mana illa idan gwamnatocinmu suna so su bunƙasa harkar nan, to gwamnatoci su shigo. A zo yanzu misali zan baka wani misali. Zai ka zo ka ce yanzu a jihar Kano, za a ce gwamnan Kano yana buƙatar masu magani, ya ce a bashi mutum 100. Kai a mutum 30 ma. Yanzu magana ake akan cutukan zazzaɓi ko cutukan zafi. Cutar malaria nan da ake magana. Yadda za a zo a yanzu na taɓa sani a baya can a cikin gwamnatocin suka gabata. Akwai wanda an ce a ma'aikatar lafiya suke, kwamishinan wani lokaci ya ba da labari cewa sun kashe naira miliyan 500 don yaƙi da malaria. Miliyan 500 da wani abu. To sai yanzu sai idan abu ya zo aka ce to yanzu cututtuka ce ta zo suka zo. Kuma kowa yanzu kowa ya gane tasirin maganin gargajiya a yanzu a duniya. So da an yi corona. Da aka corona, su wa suka ba da gudunmawa kan corona? Masu maganin gargajiya. So da haka ashe kaga sai dai a ƙi mu da halin mu, amma ba wai ba don ba mu da amfani ba. So da haka wannan ta sa da za a ce gwamnatin su ce yanzu to yanzu wani ya jan ido ya ce kai, ya kamata harkar nan abin nan, ina masu maganin gargajiya, ku je ku yi mana bincike kan malaria nan ta addabi mutane. Shin malaria ce ma tukuna? Shin ma shi sauran ya ma ake yake cizon? Kuma idan ya yi cizon ko ya zuba ruwan nasa cikin jiki, ina ruwan yake tafiya? A hanta yake tafiya, an gano wannan. To yanzu shi wannan ruwan menene shi ma tukuna? Sai su gano sanyi ne ruwan nasa ko zafi ne. Sannan idan ya shiga da ya tafi hanta, ita hantar gurbin mece ce? Gurbin zafi ce ko gurbin sanyi ce? Sannan idan tunda ita gurbin zafi ce hanta, to shi ruwan nasa idan na sanyi ne kaga zai dakatar da aikin hantar ko ya rikita aikin hanta. To ta yaya za a yi a iya taimakawa a gargajiyance a gano abin da, tunda in dai har ya taɓa aikin hanta, to zai taɓa digestion system.
Ɓangaren Narkewar abinci.
Narkakau. Eh, narkakau muke ce mai da Hausa. Ɓangaren narkakau. So da haka narkakau ɗin nan sai ya jirkita. In ko narkakau ya jirkita, to duk jikin ɗan adam ma sai ya jirkita. Domin akwai ruwaye a cikin jikin ɗan adam guda takwas. Guda huɗu na asali, guda huɗu na cimaka. So da haka waɗannan na cimakar wanda sai abincin da ka ci da abin da ka sha shi ke taimakawa wannan ruwayen guda huɗu su zama su kuma su taimaka jikinka. Shine ruwan jini, ruwan majina, ruwan saifa, ruwan maƙarmama. Su ne ruwayen cimaka. To suna ginuwa da cimaka, suna gurɓacewa da cimaka, suna lalacewa saboda cimaka. Yaya za ka yi ka inganta su? Idan da za a zo a ce yanzu ana so a fito da wani ilimi ta yadda za a ɗora mutane, kuma kullum abin da kamfanonin duniya suke kallo shine idan aka bar masu maganin gargajiya suna fito da abubuwa, domin maganin zai ce ku je ku yi kyauta, shi ba ruwansa, bawan Allah ne. Ya san kawai abincin na Allah ne. Su kuma suna kallon idan har za a ƙyale mai maganin gargajiya ya zo yana ba da gudunmuwa ana warkewa, to su me za su samu? Amma sun manta cewa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Ba wata dabba a doron ƙasa da Allah ya halicce ta ba shi Allah ya arzikin ta hannun Ubangiji. Babu wani mai maganin gargajiya, babu wani mai sana'a wai dan kana da kamfani a duniya zai iya isa ko me zai bayar a duniya ya toshe maka abincin ka, wallahi ba zai toshe ba. To amma sun kasa gano wannan. Kawai saboda haka sai a ta tunanin a ce a yanzu ya za a yi a daƙile, ya za a yi a taka musu burki da makamantan wannan.
Masu kallon mu, a wannan makon ma a nan za mu kwana, alabashi ku biyo mu a makon gobe dangane da wannan zunzurutun ilimi da Dr. Yakubu Maigida Kachako yake zubo mana akan abin da ya shafi harka ta maganin gargajiya, haka zalika a cikin shirin namu na Rayuwa Sai da Magani daga wannan kafa ta GTR Hausa. Da fatan za ku biyo mu a makon goben. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.